بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، إن uwa masu girma, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maraicen Laraba kenan, wanda watan Jimadal Akhira yana da kwana 6, shi kuma watan shi ne na bakwai kenan, hijira 1442, daidai da 20 ga watan ɗaya miladiya 2021. Darasinmu mai albarka na wannan majalisi a wannan masallaci na Annur, muna gabatar da shi ne a cikin littafin Suwar min Hayatar Sahaba, fayafayai daga cikin rayuwar sahabbai. Kowane sahabi kamar kwatankwacin tauraruwa ne, in ka bi shi sau da ƙafa zai kai ka zuwa ga haske, shine tushen inda ya koyo abin da ya koyo, shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tafi har mun kai ga zuwa ƙarewa da rayuwar Al-Miqdad bin Amru ibn Tha'laba a darasinmu na ƙarshe. Yau za mu tashi shafi na 421. A shafi na 421 ya rage mana kamar darasi dunƙulalle wanda ya shafi yawmun raji' shine na ƙarshe. Don haka wannan zai zama biyun ƙarshe kenan. Za mu ji labari ko tarihin Amru bin Umayya. Sunan wannan sahabi Amru bin Umayya ad-Damri. Ya yi fice akan abin da aka so mu ji bisa kasancewar shi wanda ma'aiki alaihi salam ya zaɓa kuma ya aike shi da saƙo, wanda wancan lokaci babban al'amari ne kai wannan saƙo, domin in ba a ci sa'a ba zai iya yin shahada ta sababin haka. Shi ya sanya aka fara da bayanin rayuwarsa a kalimar intadabar Rasulu sallallahu alaihi wasallam sittatan min sahaba. Ma'aiki ya waro, ya tsamo mutum shida daga sahabbai, ya ba su wakilci, liyahmilu kutubahu ila uzama'i mulukil ard, domin su ɗauki saƙonni nasa alaihi salam zuwa wasu manyan sarakunan duniya a wancan lokaci. Wa kana ahda ha'ula'i sitta Amru bin Umayya. Ɗaya daga cikin mutum shidda da ma'aiki alaihi salam ya zaɓa ya ba su wannan babban aiki, akwai wannan sahabi namu Amru bin Umayya. Ko da a nan baki ɗayan tarihin shi ya ƙare, to an ɗauko mana wani faifai na cewa shi ma jakada ne da aka wakilta a mamadin al'umman musulmi. كانت السنة الخامسة للهجرة من أشد السنوات بأسا في الحرب الدائرة بين المشركين ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكاكب shekarun musulunci, in mun tuna za mu ga da saukar wahayi zuwa ƙaura ko kuma zuwa rasuwan ma'aiki alaihi salam, shekarun musulunci 23.
13 na farko tun daga tayar da shi manzo, gaba ɗaya musulmi sun rayu ne a ƙarƙashin rauni. Me rauni? Ba sa da gwamnati, ba sa da wata haɗaɗɗiyar gamaka wanda zai iya sa su fuskanci dukkan wata barazana da ke fuskantar su a rayuwa. Shi ya sanya Allah ya saukar da alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Tunada ko kuma baka ga gani irin na zuciya waɗannan da Allah ta'ala ganin rauninsu ya ce ku kame hannunku, ko me aka yi muku kakkurama, ku yi dai ta sallah. Wannan shine halinsu a farkon musulunci. To wannan raunin ya sanya bayan kammala shekaru 13 na Makka sai hijira ta biyo baya. To bayan da aka yi hijira, yanzu fa musulmi sun samu damar samun 'yar jaririyar gwamnati wadda kuma za ta iya fuskantar barazana daga inda duk ta zamanto ba ta mai da martani bisa wanda ya cakale ta ko ya tokale ta ba. Saboda haka akwai mustashriquna masu yaɗa cewa musulunci addini ne na tashin hankali, ko addini ne da ya yaɗu da kaifin takobi, ko addini ne na tursasawa. Kakab jihadi da aka yi a musulunci babu guda ɗaya wanda aka yi da sunan kawai a sha more, a zub da jini, babu dalili. Dukka mafi yawancinsu difa'an anin nafs ne, ma'ana kamar ka ba da kariya ma kanka, in ba ka yi haka ba to ba ka da ƙima kuma ba za a bakka ka rayu doron ƙasa ba. Saboda haka a duk shekarun da suka biyo bayan hijira, shekaran farko ana shirye-shirye a samu sanin madafan al'amura. Shekara ta biyu, udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya saukar da cewa ya ba da izini, kaga ba za su yi ta gaban kansu ba, ga waɗanda aka zalunta akan su fito su kare kansu, kuma Allah ya yi alkawari zai taimake su. Kalmar su fito su kare kawunansu shine farkon abin da inda ya fara. Saboda haka duk in ka bi silsila, babu jihadi guda ɗaya wanda ya faru akan musulmi kaɗai sun yi shi babu manufar kare kai. Hatta Badar da ake ba da labari, ba su fita ba da nufin yaƙi, kowa ya san haka, haka ya tabbata. Amma yanzu an fito akan a ci mutuncinsu, saboda haka yanzu babu na yi illa su canza niyya, su ma su nuna cewa babu ja da baya. To a duk wannan shekaru da aka yi na bayan hijira, wanda shekaru 10 ne na gina musulunci, na kafa daular musulunci, babu kamar shekara ta 5 bayan hijira. Saboda in kun lura, Badar ta ɓata ma wanda ba musulmi ba rai. Aka zo aka yi Uhudu, suna ga kamar sun samu yadda suke so, amma sai suka ga abin ba haka ya kasance ba. Saboda haka aka taho har ya zuwa lokacin da aka yi Ahzab. Shi Ahzab, kamar yadda muka ji, gaba ɗaya gama haɗaka ne aka yi, rundunar haɗin gwiwa don a ɓadda musulunci a doron ƙasa. Ko musulmi ba inda suka je da nufin kai ma wani hari, sun fito ne kawai su kare daular su jinjira da ake neman aima fin ƙarfi. Shi yasa nan ya ce kanati sanatul khamisa lil hijra min ashaddi sanawati ba'san. A duk shekarun da musulunci ya shekara ta 5 bayan hijira tana cikin shekaru da suka fi tsananin samun turniƙewar ƙurar yaƙoƙa da gwagwarmaya. Fil harbi da'ira bainal mushrikina wa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A duk yaƙoƙan da aka yi tsakanin wanda suke kare gumakansu da son da tsiya sai kowa ya bi gumki ya bauta ma gumki, da kuma musulmi masu cewa Allah guda ɗaya ne. Zalika anna quraishan junna jununuha, ya ce a lokacin ne quraishawa haukansu ya tashi. Hina ra'at kiffatal muslimina tarjihu alaiha fi kulli yawm, da suka gano kullum musulmi ƙara faɗi suke, ƙara ƙarfi suke, ƙara tabbata suke samu da yaɗuwa da wanzuwa, ƙara karɓuwa musulunci yake.
Wannan sai ya fara ɓata musu rai, suka ga bari a yi mai gaba ɗaya, bari a yi ta ta ƙare. Shi sa a shekara ta 5 suka haukacewa ta yadda ta ko'ina sai sun yi yadda za su yi, sai sun buce hasken Allah. Wa annal harba gadad bin nisba laha harba baqa'in aw fana. A sannan ne Quraishu ta lashi takobin ko a wanzu ko a ƙare ba za su ƙara saurara ma musulmi da musulunci ba. Fajarradat lil qada'i ala rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi kulla sila. A haka suka zara dukkan makamin da suka mallaka sai sun ga bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Bima fi dhalika al-igtiyal wal ghadr, cikin niyyarsu in ba zai yiwu ba a yi ta nuna ƙarfi, ka fito mu fito, to za su haɗa da igtiyal, shine a yi masa kisan gilla, wal ghadr, a kuma yi masa kisa irin na yaudara. Gila shine da Hausa ake ce ma kisan gilla, ba cas ba as, haka kawai a biyo ma mutum ta wani wuri inda za a yi fake, sai ya bayyana a yi masa kwaf ɗaya ba tare da yana da wani mataimaki ba a wurin. Sun ma ma'aiki wannan niyya. Na biyu kuma akwai gadar, shine a yaudare shi da nufin wani abu sai a aiwatar da abin da aka yi niyya. Walam yakun almuslimuna ghafilina an kaidi quraishin, musulmi ba su zan sun rabkana ba daga manufar quraishawa, wala aqalla minha darawatan wa ba'sa, kuma ba su zan sun ja da baya ba ko kuma sun nuna rauni wajen jajircewa da kuma fuskantar duk wata barazana da wanda ba musulmi ba za su kai wa musulunci. Wa qad kana lil uyuni wal fida'ina fi kilal ma'askaraini sha'anun ayyu sha'an. Yace a irin wannan yanayi, uyun su ne jawasis, kamar za ka ce wasu masu binciken asiri na kowane ɓangare, ɓangaren musulmi na da su, ɓangaren wanda ba musulmi ba akwai su. Sun taka rawa matuƙa a wannan lokaci ta yadda kowa ke neman sirrin kowa, ake binciken kowa, kowa ke binciken kowa. Don haka suna da sha'ani babba a kowace runduna, sawa'un rundunar Ƙuraishu ce ko kuma rundunar musulmi. Wa fi dhata yawmin waqafa ar-rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi fi khawas ashabihi. Wata rana ma'aiki alaihi salam ya tashi tsakanin wasu keɓantattun sahabbansa. Wa ƙala, ya ce, mai ya zahabu ila makkata mutakhaffiyan, wane ne zai ɗauki gaban gabarin ya tafi zuwa Makka a ɓoye, wa yuhdithu fil qaumi atharan tadhkuruhu al-arab, a cikin Ƙuraishu idan ya isa ya bar wata ƙura da Larabawa za su yi labarinta a baya. Ma'ana ya shiga cikin abokan gaba kuma ya yi wani abu na musamman wanda wannan zai zamanto wani athar. In an ce athar shine a ce a zan an samu abinda wannan zai bari a baya na sakamako. Wa ya'tina bima jadda indahum min akhbarin, kuma ya ce bayan nan ya kawo masu abin da ya samo na sabon labari ko wani ci gaba da Ƙuraishu ta samu wanda musulmi da ba su sani ba. Faƙama ilaihi Amru bin Umayyah ad-Damri wa qala ana ya Rasulallah. A wannan lokacin ne gogon namu ya tashi, Amru ibn Umayya, ya ce ni zan tafiya manzon Allah. Kun ga wannan ya nuna mana gwarzon namu jarumi ne, saboda mas'ala ce ta ko a rayu ko a mutu. Ya ce ni ne zan yi wannan al'amari ya Rasulallah. Fambasatat asarirun rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai huskan ma'aiki alaihi salam ta cika da farin ciki, wanda sahabbai suka ce in ma'aiki na cikin al'amarin farin ciki har mukan gane huskar shi kan yi haske, huskar shi takan cika da annashuwa da fara'a. Haka yayi yayin da Amru ya ce ni zan yi wannan al'amari.
Wa qala anta laha ya Aba Umayya, ya ce ƙwarai kuwa kai ya fi cancanta ko kai ka dace da wannan matsayin ya baban Umayya. Kana Amru bin Umayya ad-Damri min anjadil Arab al-ma'dudina jari'il qalbi dhakiyil fu'ad. Yace Amru bin Umayya ya kasance ɗaya ne daga cikin mafiya kaifin basira na Larabawa, waɗanda suke ‘yan kaɗan irinsa ba su da yawa, kuma yana da jarunta ko abin da za a ce ƙarfin hali da rashin tsoro na zuci. Sannan zakiyul fu'adi, mai kaifin basira ne. Sannan shadidul mirra hadiral badiha, mai tsananin ƙarfi ne. Mirra na nufin ƙarfi, zu mirra, mai tsananin ƙarfi, hadiral badiha, kuma wanda yake da zaran ya buƙaci fahimta abu nan da nan zai gano inda aka sa gaba. Fama min uqdatin illa laha indahu hal, duk wani ƙulli a wurin shi akwai yadda za a warware. Ƙulli na al'amuran rayuwa to yana da yadda za a warware shi. Wa ma min harajin illa lahu indahu makharaj, duk kuma wani ƙunci zai iya baka calculation na mafita ga wannan ƙunci. Min zalika mathalan, ya ce misalin irin ɗabi'un wannan sahabi namu, a bisa misali abin da ya faru, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athahu bi risalatin ila Najashi malik al-Habasha alaihi salam. Ya aike shi da wani sako zuwa ga Najashi sarkin Habasha, wanda yana daga cikin sahabbai a wani kallo, kuma yana daga cikin tabi'ai a wani kallo, kamar yadda insha Allah zai zo mana a cikin suwar min hayatut tabi'ina cewa Najashi tabi'i ne. Me yasa aka ce mai sahabi? Saboda yaro ya rayu tare da sahabbai zamanin ma'aiki alaihi salam. A wannan mahangar wasu suka sa shi jinsin sahabbai. Me yasa aka sa shi tabi'i? Saboda bai ga ma'aiki ido da ido ba. Tare da ya yi imani da ma'aiki, ya samu saƙonni na ma'aiki, ya aiko ma ma'aiki da saƙo, har aure ya ɗaura ma ma'aiki alaihi salam a fadarsa, amma duk da haka bai samu damar zuwa ya ga ma'aiki alaihi salam ba. Gashi kuma a darasin nan muka yi cewa sahabbai su ne wanda ya ga annabin rahma ido da ido, live, ba wai a mafarki ko a bacci ba, don kaka ce ashe mu ma za mu iya zama. Ya gan shi ido da ido a raye, ya yi imani da shi, ya rayu a musulunci, kuma har ya koma bai bar musulunci ba. Wannan shine sahabi a tarifin malamai. Saboda haka aka ce ma Najashi ba sahabi ba ne. To sai ce an aiki wannan sahabi Amru bin Umayya zuwa ga Najashi. Wa kana Najashi yu'wi almuslimina wa yahmihim. Alhali Najashi, kamar yadda ya shahara, yakan baiwa musulmi mafaka kuma yana ba su kariya a wannan lokaci da suka je a matsayin neman mafaka a garin shi. Falamma adina lahu bidukhuli alaihi ma ad-dakhilin, yayin da Najashi ya baiwa Amru bin Umayya izinin ya shigo tare da masu shigowa, waje da anna saqafal babi al-mufdi ila iwanil malik qad ju'ila munkhafidan kathira hatta la yadkhula minhu ahadun illa wa huwa raki'un i'zaman lil malik, i'zaman lil malik. Yace lokacin da Amru ya isa zuwa ƙofar shiga fadar sarki, sai ya samu an yo ƙofan ƙasa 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 can. Hikimar da suka yi shine duk wanda zai shigo ma sarki sai ya shigo a ruku'u, sai ya shigo da duku-duku, ma'ana kada ya shigo kan shi tsaye ya zan yana da wani matsayi. Amma in ya shigo a duƙe, ya duƙa ma sarki ko yana so ko bai so. Sadda yake a duƙen nan, kafin ya miƙe sai ya arba yana gaban sarki. Don haka sai ya zan duƙa wannan an fassara ta da ko niyyar shi kenan ko ba niyyar shi kenan ba, a matsayin girmamawa ne ga shi wannan sarkin. Falamma gada qubalatal babi, Yayin da ya samu kan shi gaba ga ƙofar da ake shigan, kafin fa shiga yanzu shine ke gabanmu. In fatala wa da kala ala aqibihi, sai ya juya da ribas. Ga wanda ya shigo da ribas ai ba girmamawa. In ka shigo da gaba akwai alamun girmamawa, amma ka fara miƙo baya kuma a duƙe, sai a ce meye haka? Don haka sai ya juya sai ya shiga da ribas. Fashakka zalika alal qaumi wa hammu bihi, hakan sai ya ɓata ma masu fadawa rai, suka yi wuce a kansa. Faƙalan Najashi ma mana aka an tadkhula kama yadkhulun nas. Najashi ya ce ku tsaya, ku tsaya, kai me yasa baka shigo ba yadda sauran mutane ke shigowa ta gaba, ka shigo ta baya baya? Faƙala li annana ma'asharal muslimina qad nuhina an narka'a li ghairillah. Dan mu musulmi an hane mu mu yi ma wani Allah ruku'u, ko da kuwa sandan majalisa ne. Domin wasu sukan ɗauka kamar cewa a ai wani abu ne wanda constitution kayi rantsuwa da za ka kare shi, saboda aka babu laifi. Babu laifi daban gaban Allah za ka yi bayani, amma dai wannan shine dalili cewa mu musulmi an hana mu mai ruku'u gaban kowa in ba Allah ba. Kuma ko da kuwa wannan abu ya zamanto mana kamar yadda wani zai ce al'ada, to sai dai mu kalle shi a siffar da muka kalle shi, amma asali kenan. Ko me zai biyo baya sai dai a kira shi wani uzuri. Shi kuma uzuri ba ni ne zan ce kaza uzuri ba ne gunka, kai ne za ka ma Allah bayani, tunda ya hana kai kuma ya zama uzuri gare ka. In ya gamsu da bayanin ka ya karɓa, in bai gamsu ba kuma matsalar ka ce. Amma dai ya ce mu musulmi an hane mu mai ruku'u li ghairillahi, ga wanda ba Allah ba. An ce ruku'u, ina maganar sujjada? Kaga min babi aula. Shi sa Shehu Usman Dan Fodiyo a wani littafi nashi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa yake cewa ƙanƙan da kai yayin gaisuwa, irin ɗan rusunawa da za ka yi ka sunkuyar da kai, ya ce ƙarancin martaba shi shine a kira shi makaruhi a shari'a. In ya kai ruku'u na iya zama haramun, amma yadda duk ka kai ga goshi a ƙasa, yadda wasu ke ma wani kabesi, to wannan zai iya zama haɗa Allah da wani. Amma cewa niyya ta kaza ko ba niyya ta kaza ba, wannan ba a shiga tsakanin Allah da bayinsa. Can gaban Allah za a yi bayanin abin yadda yake, amma dai wannan shine asalin hukuncin shari'a, cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Dan haka ya ce li annana ma'asharal muslimina qad nuhina an narka'a li ghairillah. Na shigo maka ne ta baya baya domin an hane mu mu musulmi mu yi ma wani Allah ruku'u. Saboda haka bayanin kenan yadda ya faɗa shi wannan sahabi. Shi kenan shi wannan Najashi mutum ne mai addini, saboda haka faƙabila i'tidarahu, sai ya amshi uzurin wannan sahabi. Bai ce laifi ba ne ko ƙarya ne ko kuma ai mu a tsarin mu kake, a ƙasan mu kake, dole ka bi yadda muke. Sai ce tunda haka addinin ku ya ce shi kenan. Ashe da za mu tsaya ma addinin mu gaban kowaye mu ce wannan daban ne, harka addini lakum dinukum waliyad din, ba zai zama wani tsaurin kai ba ko kuma kaza kaza. Dan me? Dan ya san addini ya fi ƙarfin tunaninka, ya fi ƙarfin yiwuwarka ko ƙarfinka. Kai ma yanzu in an ce addini to wani abu ne wanda kai ma bi kake gwargwadon imaninka da abin. Shi ya sanya hatta cewa da za a yi maka wani tsari ya hana a yi sallah, in an san wannan tsari ne da ya shafi addininka, ko a ƙasanmu ai an yadda kowa ya addininsa, saboda haka za a baka kai sallah. Ko da kuwa ana zana wata jarabawa ce ta ƙasa baki ɗaya, ba za a hana ma musulmi ya yi sallah ba. Su wannan shine abin da ya sa Najashi da sanin 'yancin ɗan adam da rashin katsalandan bisa addinan wasu, nan take ya karɓi uzurin Amru bin Umayya, ya ce eh, tunda dai wannan tsarin addinin ku ne na karɓa, ba kai laifi ba, haka ya kamata. Wa bi ijazin, ya ce dai mu kawo abin a taƙaice, Faqad kana Amru bin Umayya alyaqan nasi bi hadhihi almuhimma allati nadaba ilaiha nafsahu. Wannan an kawo mana shiga shi wajen Najashi ne domin a gaya mana irin kaifin kwalwa da basira da hangen nesa da saurin ɗaukan mataki wanda ba zai yiwu ba musulunci ya ji kunya in dai a hannunsa ne. Shi yasa aka kawo mana misalin Najashi, amma dai yanzu muna jin alaihi salam ya ce wa zai shiga Makka ya tada ƙura ya kuma zo mana da bayani, ya ce ni zan yi. To shine aka ce kakkai mamaki Amru ya karɓi wannan al'amari, ka ji fa kowaye Amru bin Umayya. Ina fata mun gane. Saboda haka Amru bin Umayya ya zan shi ya fi dacewa da ya amshi wannan babban al'amari ko muhimma wacce aka nemi wa zai iya gabatar da ita. Ya ce laula aibun wahidun fihi, sai dai fa Amrun nan yana da wani aibi guda. Menene aibin? Huwa anna ahla makkata jami'an kanu ya'rifunahu. Aibin shine duk mutanen Makka fa sun san Amru, saboda haka ba zai iya yin abin a ɓoye ba, ba a sani ba. La bisimahu fahasb wa inna ma bi sautihi wa mishyatihi aidan. Mutanen Makka ba kawai sun san siffa Amru ba, a'a, har muryar shi sun sani kuma sun san takon shi. Ko bayan shi ya wuce suna kallon tafiyar shi a baya za a ce wannan Amru bin Umayya ne. Saboda wannan sani yasa ba yadda zai yi abin a ɓoye ba a gane waye ba. Don haka a cikin wannan assignment wannan ne kaɗai aibin shi, kuma mu gare mu ba aibi ba ne ba inda zai iya gudanar da muhimmar da aka zaɓe shi a kanta. Amadda Rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi amran bi rajulin min al-ansar. Ma'aiki ya ƙarfafi gwiwar Amru bin Umayya da wani mutum daga cikin mutanen Madina al-Ansar. Famada huwa wa sahibuhu qasidaini mu'aqila shirki fi Makka. Haka dan Amru bin Umayya da abokin tafiyar shi suka tunkari Makka, hedikwatar kafirci ta wancan lokaci. Waje ala yuwasilani sayra fil laili wa yakmunani fil nahar. Suka zan suna tafiya ne in dare yayi, in rana ta yi kuma su ɓoye. Khashyata an tarahuma ainun min uyuni Quraish. Sun haka ne dan kada cikin 'yan bincike masu binciken asiri na Quraish su yi ido biyu da su. Wa kana yamanniyani nafsaihima bi an ya'tiya bi Abi Sufyan bin Harb ila al-Madina qatilan aw asira. Su abinda suke fata suke guri, shugaban Quraish gaba ɗaya Abu Sufyan suke so su cacumo su zo da shi. Babban magana, su zo da shi kuma a raye ko a mace. Haka suke kitsa ma zuciyarsu, ba wai so suke yi su yi wani abu na gefen gari su koma ba, a wani abu wanda zai zamanto kundin tarihi ya saddara su. Falamma gadau qaribaini min Makka irtabata jamalahuma fi shi'bin min shi'abiha alba'ida wa dakhalaha mutalaffi'ina bi ardiyati dhalam. Yayin da suka zo kusa da Makka sai suka samu cikin wani ƙauye ko wani kwari mai duwatsu gefe hagu da dama. Suka gangara kwarin sai suka ɗaure dawakinsu a nan. Wurin nesa yake matuƙa da cikin gari. Suka shiga cikin gari suna masu ƙunshe huskokinsu, kuma suka yi amfani da duhun dare ta yadda ba za a gane suwaye ba. Qasidaini manzila Abi Sufyan bin Harb, suka tunkari gidan Abu Sufyan. Faqala al-Ansari li Amr, Ansari mutumin Madina sai ya ce ma Amr, ya Aba Umayya, laitana na tufu bil bait. Shi wannan balarabin Madina ya ga ga dama sun shigo Makka, sai ya ce ya Aba Umayya, me zai hana mu biya Ka'aba mu yi ɗawafi? Wanda ya zo a ɓoye, kuma Ka'aban nan shine kamar fada Ƙuraishu. Ko da sun zo irin kamar ka ce ƙarfe 2 dare, zai yiwu kowa ya shiga ya yi bacci a lokacin. Amma sai ya kwaɗaita masu wani alkhairi, ya ce laitana na tsufu bilbaiti, me zai hana mu biya mu yi ɗawafi ma Ka'aba?
Wa nusalli raka'ataini, mu kuma yi sallah raka'a biyu, thumma namdi li sha'anina, sannan mu tunkari assignment ɗin da ke gabanmu. Kun ji shawaran abokin tafiya. Galibi idan kana tare da wani a tafiya, to ba kasafai kakan yadda shawarar shi ba, domin yanzu shine majalisar dokoki taka, kai ne mai jagoranci. Faƙada ya kunu hadha akhirul ahdi bil bait. Ya ƙara ɗaure ma Amru zuciya, ya ce mai yiwuwa ba za mu rayu ba, kaga gara ya zamanto Ka'aba shine ƙarshen gun da muka ziyarta, in mun koma ga Allah mun yi kyakkyawan ƙarshe. Kun ji mahangarsa? To amma kuma ga wanda yake akan wannan tsinin mashi kam akwai ban tsoro ya ce zai je Ka'aba, saboda wuri ne wanda idanu na kai. Faƙala lahu Amru: inna min adati Quraishin idza ta'ashaw ay yajlisu fi afiyati buyutihim wa aktharuha mutillun ala al-Ka'aba. Yace ko da kana ganin yanzu dare ya tsala, amma yana daga al'adar Quraishu bayan cin abincin maraice sukan zamna a kan rufin gidajensu suna shan iska. Kuma wannan gidaje galibinsu suna hango abin da ke faruwa a farfajiyar Ka'aba. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda ba za su hango ba. Wal qaumu fi halati harb, kuma ka san yanzu abin da suke ciki, suna cikin halin shirin yaƙi ne, ko da daddare ko da safe a shirye suke. Wa hum mutayaqqizuna li kulli tariq, kuma sun sa ido ga duk wani wanda zai biyo dare ya yi duku-duku, to suna da masu sa ido. Faƙala lahu al-ansari mutawassilan: azamtu alaika an tafa'ala wa lan yusibana sharrun insha Allah. Ya ce na gama ka da Allah, ni na ƙulla niyya, tabbas lallai lallai ka haƙura mu yi ɗawafin nan, ba abin da zai shafe mu insha Allah. To bayan Allah mu gane kalmar insha Allahu takan zo ta aliƙan kuma takan zo ta haƙiƙan. Saboda haka gita insha Allahu akan abin da hatman ka san zai yi haɗari ne, kakkace kalmar ka ta insha Allahu tana nufin tawakkali ko dogaro. Tabbas abin da ka san zai faru zai faru. Kamar ka ce bari in wurga hannu na wuta, ba za ta ƙona ni ba insha Allah. Wannan zai wahala. Ko a ce maka hanya ta yamutse, ka ce mu za mu bi insha Allah, mai faruwa ta faru. A'a, ko tawakkali yana buƙatar riƙo da sababi, domin duk yadda kake kallon mas'alar tawakkali, to ma'aiki alaihi salam yana gaba da kai a tawakkali, amma kaga yanayin yadda ya ɗau matakai a wurare daban-daban. Saboda haka ya ce na gama ka da Allah, kuma ni na riga na ƙulla niyya, tabbas lallai mu shiga in Allah ya yarda ba abin da zai faru. Falana lahu Amru, wannan ya sa Amru ya ga to ai kuma fa bai da zaɓi, an gitta Allah kuma me za ka ce? Ka ce ba zai yiwu ba. Wa madha ya ilal baiti, haka suka tunkari Ka'aba, fa tafa fi sa'a bihi sab'an, suka yi zagaye, suka yi dawafi shauɗi bakwai. Wa salla ya raka'ataini fil Hijr, sannan suka gangara wajen Hijr Isma'il, wanda yake wannan semi cycle na jikin Ka'aba, sai da suka shiga nan gurin sannan suka yi raka'a biyu, su ne rakatai tawaf, wanda kowa ya sani cewa ba sa da lokaci wannan raka'o'i biyu, ko da lokacin an hana a yi sallah, in ka gama ɗawafi kai ba a hana ka ba. Misali a ce yanzu nan rana, a yanzu nan aka gama sallah asubahi, ka san an hana nafila bayan asubahi har rana ta fito. To kai in ka gama ɗawafi a sannan za ka yi raka'o'i biyu na ɗawafi ba tare da diban yanzu an hana sallah ba. Haka da za ka gama ɗawafi bayan la'asar, ba zai hana kai wannan raka'o'i guda biyu ba. Ana karanta Fatiha da ƙulya a raka'an farko, Fatiha da ƙul huwallahu a raka'a na biyu. Sunna ne yin su, kuma galibi ana yin su saitin maqamu Ibrahim, kamar yadda Ƙur'ani ya nasa wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. To wannan ya sanya suka yi wannan Ɗawafi zagaye bakwai kuma suka yi sallah a Hijir Ismail. Thumma kharaja, bayan wannan sai suka fito li sha'nihima alladhi qadima min ajlihi, dan tunkaran babban assignment da aka turo su dan shi. Qala Amru: fama in atmamna raka'ataina hatta ra'aitu rajulan yuhdiqu bi fil atama. Yace ina kammala raka'o'in nan biyu, irin kallawa nan da zan sai na ga wani yana kyalla ido yana hango ni daga gefe. Falamma arafani qal, yayin da ya gane ni sai na je yana cewa: Amru bin Umayya, wai Amru bin Umayya a garin Makka? Tab, akwai matsala. Ya ce wallahi ma kadima Makkata illa li sharrin, ba yadda Amru zai shigo Makka sai dan manufa ta sharri. Ba ma sa ran akwai yiwuwar a ce ba wani mugun abu yake ɗauke da shi ba. Wa atlaqa sautuhu yastasrikhu nasa, sai ya kama sauwa yana ihu yana tattaro mutane, ku taho, ku taho, ihu ga wani ya shigo. Faƙultu li sahibi: annaja, annaja, sai na ce ma wannan abokin tafiyata, to fa mu ta kanmu, mu ta kanmu, fa innal qauma qad nadhiru bina. Yace lallai ka sani cewa sun gane mu, saboda haka suna yekuwa ne dan ayyukanmu. Wa innahum wallahi in yadhfaru bina yaj'alu khashabatay salbina ila janibi khashabati Khubayb. Yace wallahi in suka kama mu, in muka je hannunsu, ka san Khubayb sun yanke mashi hukuncin kisa, ranar ce ta rage, to wallahi tare da shi za a rataye mu. Saboda haka lallai ne mu yi bakin rai bakin fama, mu yi ta kanmu. Wa madaina mus'idaini fil jabali, haka muka zuba a guje muka nufi tsauni muka haye. Fa'idhal qaumu qad kharaju fi talabina musri'ina, kawai sai muka hango su, su ma sun fito da gaggawa a neman ina muka yi. Wa kuntu a'rafan nasi bi shi'abi Makkata. Yace sai dai kuma Allah ta'ala ya yi man baiwa, na san lungunan Makka matuƙar sani, na ma fi su sanin lungunan Makka. Kun san hakarin magana ake ana ahlu Makkata a adra bi sha'abiha, mutanen Makka sun fi sanin lungunanta. To ya ce kuntu a arafan nasi bi shi'abi Makka, na zam cikin wanda suka fi gaba ɗaya sanin lungunan Makka. Fama zilna nakhruju min shi'bin wa nadkhulu fi akhara hatta ada'una. Yace haka muka rinka shiga wannan unguwa, mu shiga wancan lungu, mu fita can, har sai da muka ɓadda su, suka kasa gano mu. Waya isu minna, suka ɗeba ɗammani, suka cire rai ba za mu kamu ba. Wa adu adrajahum, suka koma. Dakaltu ana wa sahibi kafan fi zirwatil jabal, ni da abokin guduna sai muka samu wani kogo a can tsororuwar ƙarshen ƙolin wani tsauni muka shige. Wa bitna fihi lailatana tilk, daren nan haka muka kwashe muka sha baccinmu a wannan kogo. Falamma asbahna, yayin da gari ya waye, ra'ayna qariban min al-kahfi rajulan yar'a hisanan lahu, sai muka ga wani mutum yana kiwanta dokinsa a kusa da wannan kogo. Falazimna makanana wa sakanna anil haraka likai la yash'uru bina, sai muka natsu muka tsaya inda muke tsaf, muka daina motsi don kada ya ji motsinmu ya leƙo. Lakinnahu ma labisa an aqbala ala al-kahfi wa hamma bi dukhulihi, sai dai saboda tsautsai shi kawai sai ya ji babu inda yake sha'awar leƙawa sai wannan kogo. Saboda haka ya tunkaro da wannan kogo direct, kuma ya nihin tabbas gadan-gadan shigowa zai. Faƙultu fi nafsi, In huwa ra'ana saha bi a'la sautihi mu'adhdhinan ko mu'dhinan quraishan bi makanina wa kana ma'i khinjar. Yace sai na ce maraina, wannan in dai ya gan mu ihu zai yi, kuma tabbas zai gaya ma Quraishu ga muna, saboda haka babu abin da zai biyo baya illa koran mu koran shi. Yace tare da ni akwai wani makami da ake ce ma khinjar, me wani abu ne wanda yake ƙaramin kamar ƙaramin wuƙa, amma yana da kaifi kuma yana da ƙugiya, ta yadda in ka tura ka ja, turawar rauni jawowar rauni. Ya ce tare da ni akwai wannan khinjar, saboda haka wannan in mun bar shi to taran mu zai yi. Don haka fa wasabtu alaihi wa agamattuhu fi thadihi, kafin ya iso na ya tsalla kansa, saboda haka na dasa masa wannan a ƙirji. Fasaha saihatan raddat sadaha sha'abu fagadat saihat. Ya ce sai ya daka wani ihu wanda gaba ɗayan tsaunukan da ke gurin sai suka amsa wannan ƙara tashi, sai ƙarar ta zama ƙararraki, aka sami echo. Fama huwa illa qalil hatta ra'aytu an-nasa yazhafuna nahwa masdari saut. Kafin a ce me sai na hangi mutane suna tunkaro ina suka ji wannan ƙara ta taho. Fa'uttu ila makani fil kahfi wa sakantu ila janibi sahibi. Sai na koma cikin lungun wannan kogo na natsu tare da gefe da abokin tafiyata. Falamma adraku sahibahum wajaduhu fi akhir rama. Yayin da suke zuwa su iske wannan makiyayi, sai suka same shi a cikin numfarfashin shi na ƙarshe, a sadda baya iya furta wata kalma. Faqalu lahu man darabaka? Faqala Amru bin Umayya. Suka ce waye ya soke ka? Yace Amru bin Umayya. Faqalu aina huwa? Suka ce yana ina? Fa'ajalahu al-mautu qabla an yadullahum alaina. Yace sai mutuwa ta rigaye shi kafin ya nuna inda muke. Wa alar ragmi min annana kunna qaba qausaini minhum aw aqal. Yace tare da cewa muna kusa da su koma aƙallan kusanci. Nasma'u ma yaquluna wa nubsiru ma yasna'un. Muna jin abin da suke faɗa kuma muna ganin su. Fa innahu lam yakhtur li ayyin minhum ay yalija alaina al-kahf. Babu wani wanda hankalin shi ya zo masa akan cewa ya shiga wannan kogo ko muna ciki. Wa inna man talaqu yabhathuna anna wara'a zalik. Sai suka dinga magogoniya suna lalibe wani guri za su gan mu ƙarara. Falamma lam yaqifu lana ala atharin ihtamalu sahibahum wa madaw bihi ila Makka. Yayin da ba su iya gano mu ba, sai suka ɗauki gawar ɗan uwansu suka tunkari garin Makka. Labistu ana wa sahibi, ya lokaci da saura ba. Labistu ana wa sahibi fil kahfi sahabata dhalika nahar, falamma janna alaina al-lailu qultu lahu. Yace haka na zauna tare da abokin tafiya ta tsawon wannan yini, muna cikin wannan kogo ba mu fito ba. Yayin da dare ya zo sai nake ce ma abokin tafiya ta, to yanzu fa mi ta kanmu, shine annaja annaja. Fa inna uyunal qaumi tanfudu al-arda nafdan bahsan anna, domin jami'an bincikensu suna nan suna laɓe ta ko'ina bincikenmu don su gano ina za su ganmu. Akhadna fi tariqil Madina tadhakkartu Khubayban. Yayin da muka kama hanyar Madina da nufin dawowa, sai na tuna ɗan uwanmu Khubayb. Khubayb, kamar yadda aka iya sani, an tura su ne wata muhimma wadda aka yi musu yaudara, aka ɗauke su da nufin za su je wata da'awa wani ƙauye. Ashe an shirya masu tarko. Sai da suka je kawai aka miƙa su zuwa ga wasu irin ƙattun ƙauyen nan masu neman kuɗin fansa tun fa wancan lokaci. Su kuma suka tattara su suka je suka miƙa ma Ƙuraishu, don sun san gabar da ke tsakanin musulmi da Ƙuraishu.
Suka amshi kuɗin fansarsu cas, suka bar Khubayb a hannunsu, wanda shine dalilin ya shiga halin da yake ciki, kuma har aka sa ranar yanke masa hukuncin kisa ko zartar da hukuncin kisa a kan shi. To shine Amru bin Umayya ya ce mun bar Makka mun kama hanyar Madina, sai na tuna ɗan uwanmu Khubayb wanda yake hannun Quraishu. Wa kana al-mushrikuna qad dhafiru bihi wa qataluhu. Na tuna mushrikai sun same shi, sun saye shi, sun kashe. Wa salabuhu ala khashabatin fi zahiri Makka, sun soke shi sannan sun aje gawar daga bakin wajen a bakin ƙofar hita Makka. Me suke nufi? Shine a tsoratar da mutanen gari daga shiga addinin Musulunci. Duk wanda ya gita ya ga gawar wannan bawan Allah zai ce kai, lallai kan ba dama kada mutum ya ce zai shiga wannan addini don abin da ya faru da wannan shi zai faru da shi. To shi yanzu Amru abin da yake so, bai kamata ba a bar gawar musulmi ta wulaƙanta, gashi ya samu dama ta zo. Saboda haka sai ya ce da na tuna da Khubayb alhali mushrikai sun soke sun aje shi ko sun rataye shi a bakin garin Makka. Wa qamu alaihi harasan, suka sanya masu tsaro kada ma wani ya raba gawai da gurin. Liyarahun nasu sabaha masa, nufin su wannan shine makomar duk wanda ya musulunta, dan mutane su gan shi da rana su gan shi da dare, safe da maraice. Saboda haka tun da ya ga wannan dama ta samu to ya gudu. Faƙultu wallahi la antazi annahu minhum wala uwariyannahu. Yace wallahi sai na raba su da gawar ɗan uwanmu kuma sai na je na binne shi, ba zan bar shi ba ya ci gaba da wulaƙanta. Bil munasaba, wasu yankuna za ku ga idan gawa aka ganta kuma ana da yadda za a yi a iya yi mata sutura ta musulmi, sai ka ga an ce to kawai dai a bar shi nan kada mutum ya ja ma kanshi. Gaskiya ne, amma idan duka al'umma suka ƙyala gawa ta wulaƙanta ta musulmi, to dukkansu sun ma Allah laifi, domin an kira shi fardu kifaya yi ma ɗan uwanku musulmi sutura. Saboda haka aƙalla shai wasu su wakilci wasu, shine ma'anan fardu kifaya. Yayin da wasu suka tsaya suka masa sutura, to sun wakilci saura daga yiwuwar a ce saura sun laifi, amma su da suka yi aikin su ne suka samu lada, saura kuma an cire masu zunubi. Amma in kowa ya ƙiya, to kowa ya yi ma Allah laifi, saura kuma ya danganta da uzurin da ya sanya. Baka yiwu ba ka zamanto ɗaya daga cikin wanda za su ba da ko da labari ne na yadda za a yi abin da ya kamata don a cire wannan nauyi. Saboda haka ya ga ba zan bar gawa Khubaibu ba a hannun Quraishu ta wulaƙanta. Ya ce sai na raba su da shi kuma sai na masa sutura. Ya ce faja'alna tariqana alal makani alladhi uqima fihi falamma danawna min alharasi qala ahaduhum. Ya ce daga nan sai muka juya muka tunkari inda aka rataye shi. Yayin da muka kusa da masu gadi, sai ɗayansu ya ce ma ɗaya, wallahi ma ra'aitu mishiyatan ashbaha bi mishiyati Amru bin Umayya qabla hadhihi al-laila. Ce wallahi na daɗe ban ga tafiya da ta kama da tafiya Amru bin Umayya ba kamar mutumin can da nake hange cikin duhu a daren nan. Kun san na bayyana mana sun matuƙar sanin shi tun daga murya da motsin shi duka. Walaula annahu asbaha fil Madina la qultu innahu huwa. Yace wallahi ba dan na san Amru yayi hijira yana Madina ba, to da na ce maku wannan Amru ne. To amma dai hira ce tsakanin abokin gadi da mai gadi. Yace fatasamamtu an maqalatihi ka annaha la ta'nini. Sai na yi kurumcewar maganarsa kamar ban ji ba kuma kamar ba ta shafe ni ba. Ma'ana nai kamar ban ji shi ba, kamar bana da wani ji, ba ma ta shi nake ba. Wa madaitu fi tijahi khashyata salbi, na tunkari inda aka rataya Amru a jiki. Falamma hadaituha wa thabtu alaiha, Waqtala'tuha min makaniha, yayin da na riga na isa saitin inda aka ɗaura gawan a jikin katako, sai na yi tsalle zuwa ga gawan, na tumɓuke katakon gaba ɗaya da ita gawar a jiki. Wa hamaltuha ala atiki, na rungumi gawan nan akan wuyana. Wantalaktu biha a'du adwan, na zuba a guje na runtuma ina gudu da ita a kafaɗata. Falahika biyal harsu wa ma zalu yatrudunani hatta balagtu jurfan. Sai masu gadin nan suka taho suka biyo ni, suna ta bi ina gudu, suna bi, su dai ba su kamo ni ba kuma ba su haƙura ba har muka kai wani guri da ake ce ma Jurf. Jurf a dai wancan lokaci wuri ne mai nisa, amma yanzu ya koma kusan tsakiyar gari. Saboda haka ya ce har na isa zuwa Jurf. Tahtahu masilu ma'in azim, a ƙarƙashi akwai magudanar ruwa mai yawa da ke wucewa. Fa alƙaitu khubaiban fihi, da zuwa na ga magudanar ruwan nan sai na wurga gawarsa ciki, ta yadda na riga na binne shi, su ba su isa su shiga su nemo ta ba, kuma babu yadda za su iya yiwuwa su kamo mu, ni na yi abin da na so in yi. Ya ce fa kaffala harasu anni wan atafu ilaihi liyukhrijuhu min. Saboda haka sai suka ƙyale ni suka koma ya za su yi cikin ruwan nan don su tsamo gawarsa. Fagayyabahu Allahu anhum falam yajiduhu, Allah ta'ala ya ɓoye gawan nan ba su iya gano ta ba. Wannan shine dama manufarsa, kuma hakan ya faru. Saura kaɗan kuma lokaci ya yi ko? Da an ƙarasa? Thumma madaitu ana wa sahibi hatta awaina ila gharin fi jabal. Ni kuma da abokin tafiyata muka rufa har sai da muka kai ga wani kogo a cikin dutse. A Sihnana, sunan dutsen Sihnana. Fa bainama nahnu fihi idh dakhala alaina kahlun a'war. Fa sallama thumma iltafata ilayya wa qala mimman ar-rajul. Yace muna cikin kogon nan sai ga wani dattijo shi ma ya shigo, sai yake ce mana daga ina? Fa qultu min Bani Bakar, fa mimman anta? Na ce masa ni ina cikin Banu Bakar, kai kuma daga wa? Ƙala min Bani Bakar aida, ya ce ni ma ai ɗan Banu Bakar ne. Fa qultu marhaba, na ce barka da zuwa ɗan uwa. Thumma innahu ma labisa an ittaja'a wa rafa'a sautahu bil ghina. Yace sai ya kwanta ya ci gaba da rera waƙa. Faƙala cikin waƙar shi na ji yana walastu bi muslimin ma dumtu hayyan wala dana lidinil muslimina. Yace shi ba musulmi ba ne kuma ba zai musulunci ba iya rayuwar shi, kuma ba zai sassauci ba ga addinin musulmi. Fi nafsi sata'lam, ni kawai sai na ce za ka sani. Thumma amhaltuhu, na bashi. Falamma nama akhastu qausi, sai da bacci ya ɗauke shi sai na ɗauki tsarkiyata, faja'ala ahada tarafaiha fi ainihi, sai na sanya kan mashin a idanunsa a sahiha, wanda yake dama ɗaya ya ɓace, ma'ana makaho ne da ido ɗaya yake, sai na dibi mai ran. Wata hamaltu alaiha bi thiqali, na dasa kuma na sanya nauyina a kai kullihi hatta balagat minhu al'azm, har sai da na ji ta kai ga ƙashi. Thumma aiqastu sahibi wa qultu annaja annaja, sannan na tayar da abokin gudu na ce mi ta kanmu. Faqad ahdathtu amran, ya ce na ƙara afkar da wani abun fa. Wa madaina muntaliqina nahwa al-madina, haka dai muka tunkari Madina. Falamma habatna al-baqi' ko naqi' ala bu'di laylatayn min Yathriba idha nahnu bi rajulaini min al-mushrikin. Yayin da muka je wani guri naqi' wanda dare biyu ya rage a shiga Madina, Sai muka ƙara gamuwa da wasu cikin abokan gaba na mutanen Makka. Ba'athathuma Quraishun liyatahassasa akhbar al-muslimin, wanda Quraishu suka aiko su a matsayin jami'an leƙen asiri. Da na hidda mashi na sai na ce masu, ku yadda ku zama bayi, ku yadda ma ku zama kamammu ribatattun yaƙi. Fa'abaya, duk suka ƙi su yi ɗa'a. Faramaitu ahaduhuma bi sahmin faqarra sari'an wasta'sara thani. Dan haka na harbi ɗaya ya faɗi nan, na kama ɗaya. Fa awthaqtuhu ribatan, na ɗaure shi ɗauri mai kyau. Wa qadimtu bihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi kulli ma ma'ahu min asrarin wa akhbarin. Na kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi tare da duk abin da ya ƙunso na laburra da sirrance-sirrance da ya naɗa. Muka je aka juye gaba ɗayan abin da ke cikin memory nashi. Falamma ra'ana rasulu alaihi salatu wassalam asfara wajhuhu waftarra thagruhu wa qal, yayin da alaihi salam ya gamu, fuskar shi sai ta haske har haƙoransa suka bayyana. Ya ce aflaha, ya ce aflaha, aflahatil wujuh, wannan huskoki sun samo nasara. Thumma ja'ala yas'aluni an khabarina, ya ci gaba da tambayona ya aka yi, me ya faru. Wa tafiktu aqussu alaihi wa huwa yadhhak, haka nake gaya masa yana dariya, ina bashi labari, sai kuma aka yi kaza, sai kaza, shi kuma yana dariya. Alaihi salatu wassalam. Wannan shine rayuwan Amru bin Umayya kamar yadda muka ji, da fatan Allah ta'ala ya haɗa mu da su a aljanna, ya yafe kurakuranmu, ya zamnar da mu lafiya a ƙasanmu, ya ba mu nasara a al'amuranmu, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.